Abin da ke takaici game da su sharifai shine alfahari da wannan dangantaka din wanda ya saba ma sunnar Manzon Allah. Alfahari da dangantaka da manzon Allah haramun ne. Daga cikin ƙarerraki da ake jingina ma sharifai a ce ai wuta ma za ta shafa su, in jiwa ga Abu Lahabi wuta ta shafe shi? Ko kuwa tabbat yada Abu Lahabin wa tabba ma agna anhu maluhu wa ma kasaba. Me Allah ya ce? Sayasla naran. To ya ce sharifi wuta ba za ta shafe shi ba? Akwai sharifin da ya kai Abu Lahabi? In dai sharifi ta wajen asali ne, ba kamar Abu Lahabi, wanda da shi da baban Annabi sallallahu alaihi wasallam mahaifinsu guda. Saboda haka a jingina ƙarya ga zuriyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mutane su mai da wannan martaba ta dangantaka da manzon Allah kamar abinci. Da akwai wanda yana zaune kawai sai dai aika maka ba ni abu kaza, kuma dole ka bashi, wani sharifi ne. To a ina Annabi ya ce mu ringa ba ku kuɗi? Kaga babu gurin ko? Subhanallah. To wannan yana shi yasa Abdullah bin Jibril, daga cikin malaman Saud, manyan malamai, Abdullah bin Abdurrahman ibn Jibril ya rasu, ya taba ba da fatawar cewa a yau babu wani sharifi da ke da asali da manzon Allah. A nan sharifai na Makka suka yi ta akan sai dai janye wannan fatawa. Ya ce a'a, abin da nake nufi shine wato tafiya ta yi nisa, an samu cuɗanya da gurɓata da na asalin naku, sannan halayen naku ya bambanta da halayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk da haka aka matsa akan sai ya janye, don babu shakka zuriyar manzon Allah suna nan ko ba za a rasa su ba har zuwan bayyana mahadi, tunda mahadi daga cikin su zai bayyana. Akwai littattafai. Saboda haka yasa akwai bambanci tsakanin aqidar Ahlus sunna dangane da Ahlul Baiti da kuma aqida ta al-mu'tazila ko al-khawarij da kuma aqida ta shi'a. Akwai bambanci. Malamai sun yi rubutu da yawa. Kamar misali akwai littafin Sheikh Sulaiman bin Salim As-Suhaimi. As-Suhaimi yana cikin waɗanda suka karantar a Jami'atul Islamiyya ta Madina. Yana da littafi da ake kira Al-Aqida fi Ahli al-Bait bain al-ifrat wa at-tafrit. Aqida game da zuriyar Annabi Muhammad tsakanin wuce iyaka da kuma gaza kaiwa. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Kada a zakalkale a wuce iyaka game da zuriyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan kada a ki darajar zuriyar manzon Allah. Littafin yana da shafi 198. Littafin yana shafi 198, babban littafi. Magana yake kawai game da hujjoji na girmama zuriyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma haramcin mutum ya yi ƙarya ya danganta kansa da manzon Allah. Yana daga cikin mafi girman zunubi a wajen Allah. Akwai hadisi da yawa, kamar misali hadisin Wasila bin al-Asqa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna min a'zamil fira, yana daga mafi girman kareraki an yadda iya rajulu ila ghairi abihi. Yana daga cikin mafi girman karerake mutum ya yi korafi asalinsa yana ga wani mutum daban da babansa, ya kauda asalinsa daga mahaifinsa ya haɗa kanshi da wani mutum. Aw yura ainahu ma lam tara, mutum ya yi ƙaryan mafarki. Aw yaqula ala rasulillahi ma lam yaqul, ko mutum ya yi wa annabi ƙarya. Hadisin yana sahihul Bukhari, kitabul manaqib. Kaga yana daga cikin mafi girman zunubi mutum ya musanta asalinsa, haramun ne. Allah da ya halicce ka Bahaushe, Bafulatani, ya halicce ka Bayarabe, Ibo da sauransu. Allah da ya halicce ka ya fi kowa son ka kuma ya fitar da kai a wannan asalin. Saboda haka kai kana nuna baka ji daɗi da Allah ya fito da kai wannan asali ba, saboda haka ce ka kawar ma kanka, ka jingina kanka ga wasu. Wannan yana daga cikin mafi girman zunubi, saboda ka jingina zalunci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bare kuma ayar Alqur'ani ta tabbatar mana cewa ba a la'akari da asalin bawa. Inna akramakum indallahi atqakum. Ba a la'akari da wani Bahaushe, wani Balarabe, wani Bafilatani, wani Babarbare. A ana la'akari ne da waye fi kiyaye dokokin Allah, shike. Ba a kallon kabilarka. Abin da ya tabbata kenan. Saboda haka don Allah ya fitar da kai daga wata kabila, kamar yadda ya faɗa ne, li ta'aruf, dan ku iya bambanta juna akan juna.
In ba dan haka ba sai ya zama akwai an samu wahala wajen bambanta juna. A ce wane dan kabila kaza ɗin nan, dan unguwar kaza, dogon nan, gajeren nan, fari ko baki ko wannan duka Allah ya yi ne saboda a bambanta juna. Inda Allah ya yi mu tsawon mu guda, kamannin mu guda, asalin mu guda, kaga gane dan uwa zai zama abu mai wahala. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa don haka ba wai daraja ba ne ya zama to kai kana balarabe ko kaskanci ya zama kai bakar fata. Akwai hadisin Abu Dharr al-Ghifari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa min rajulin idda'a li ghairi abihi wa huwa ya'lamuhu illa kafara. Babu wanda zai musanta asalinsa da gangan face ya zama kafiri. Duk wanda ya musanta asalinsa da gangan, to wannan ya kafirta. Manzo Allah ya ce wa man idda'a ma laysa lahu fa laysa minna. Duk wanda ya korafin abin da Allah bai bashi ba, to baya tare da mu. Wal yatabawwa maq'adahu minan nar, sai ya tana din mazauninsa cikin wuta tun daga duniya. Wa man da'a rajulan bil kufri, wanda ya alakanta wani mutum da kafirci, ko ya ce adu wallahi wani kafiri ne ko wani makiyin Allah, walaysa kadhalika, ya zama wannan mutumin ba makiyin Allah ba ne, ya zama ba kafirin ba ne, manzon Allah yake illa har alaihi, wannan kalma za ta dawo kansa. Wannan hadisai duk suna Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim, kitabul iman, babu bayan hal iman man ragiba an abihi wa huwa ya'lam, Sahih Muslim. Akwai hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man da'a ila ghairi abihi, duk wanda yayi korafi ya alakanta kansa ga wani wanda ba baban shi ba, wa huwa ya'lam, yana sani annahu ghairu abihi, ba mahaifinsa ba ne, ya san wani ba babansa ba ne, ya sani, amma ya haɗa kansa da wannan mutumin. Manzo Allah yake fal jannatu alaihi haram, shi wannan mutumin aljanna ma gare shi haramun. A shi yasa malamai suke cewa babu kyau ka rubuta sunanka ka hada da na babbanka ko kawunka, komai aiki komai kirkin da waɗannan suka yi maka. Babanka ɗin nan ko da ba musulmi ba ne shine babanka, sai ka rubuta sunan shi. Wannan ita ce ka'ida. Saboda haka baka samu wani sahabi da ya musulunta sai aka canza sunansa sunan baban shi saboda mahaifin kafiri ne. Su Sayyidina Umar mahaifansu ai ba su musulunta ba, kamar Sayyidina Abubakar mahaifinsa ya musulunta, Sayyidina Usman bin Affan da sauran sahabbai suna nan da yawa waɗanda iyayensu ba su musulunta ba, amma ba su canza sunan iyayen ba. Don haka ko da mahaifinka ba musulmi ba ne, yana nan matsayin mahaifinka. Manzo Allah ya ce in ka canza to aljanna haramun ce gare ka. Allah ya kare ka. Duba Sahihul Bukhari, kitabul fara'id, babu man idda'a ila ghairi abihi, Sahih Muslim, kitabul iman. Hadisai ne da yawa, hadisin Abu Dharr al-Ghifari, Sa'ad bin Abi Waqqas, Wasila bin al-Asqa, Abu Huraira, sahabban manzon Allah da yawa. Hadisai ingantattu masu yawa. Don haka sai mutane su suka kawo uzuri, ai to yanzu shi babban sa ya riƙe shi, yayi firamare, yayi secondary, yayi jami'a, yanzu kuma ya canza sunan shi. A'a, ba dole ba ne, sai ka zaba, ko dai ka mutu ka gungura wuta ko fal jannatu alaihi haram, ko ka gaya wa babban ka gaskiya abin shari'ar Allah ta nuna. Ba wulaƙanta mutum ba ne dan ka ki sa sunan shi jikin naka, ba wulaƙanta shi ba ne. Wannan ka'ida ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Ka kira mutum ka hada shi da sunan baban shi, wannan shine adalci a wajen Allah, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine adalci, saboda Allah ya san da babbanka amma ya sa babanka ya haife ka. Tunda babanka nan ya haife ka shine babanka. Wannan shine abin da ka'ida ta musulunci ta nuna. Ba daidai ba ne mutum ya